Komai dai zafi maganinsa Allah. Wannan mata dattijuwa mai shekaru kusan 70 ta zo da wani abin da ba a saba gani ba, yadda ta yi baram-baram tsakaninta da ɗanta na cikinta wanda ta ce sunansa Munir. Wannan mata ta ce ko da Allah ya mata rasuwa, ba ta buƙatan wannan ɗan ya zo kan gawarta, ballantana har ya ce zai sallace ta, saboda munanan ɗabi'u irin nasa. Ta yi ƙorafi da dama a kansa, wanda hakan ne sa ta zo hukumar kare hakkin bil'adama ta jihar Zamfara take wannan ƙorafi, inda ta ce ɗan nata yana fifita matarsa a kanta da sauran dai miyagun ɗabi'u wanda ta yi zargin wannan ɗan nata yana aikatawa. Hakan ta sa ta faɗi wasu munanan kalamai wanda kare ma ba zai ɗauka ba akan wannan ɗa nata. Wannan abu duk ɗa idan ya ji wannan abu hankalinsa zai tashi matuƙa, a ce a mahaifiya ta haifi mutum ta faɗi irin wannan maganganu akan ɗan nata. Bari mu saurara abin da take cewa.
Baba, me ya cikakken sunanki?
Zara'u Abdullahi.
Na?
Zara'u Abdullahi.
A daga ina?
Sha Iskawa.
Nan cikin garin Gusau?
Eh.
Baba, yanzu shekaran ki nawa?
To, shekara ta naka ganin na ta sama 70.
70. A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara.
Insha Allah.
A me ke tahe da ke?
Abin da ke tahe da ni, ɗa ne ya fi ƙarfi na. In dai ni mai magana bai ji, kuma bai zuwa ma inda nake. Ga da arziki ne ya mai san talaka. Shi ne ɗiya ne rannan ya koro su, ya ce ba su zama gida ne, ɓarayi ne. Sai suka zo, sai ni ce to kai tahi ga kuɗin mashin ka koma. Da nan sai ya yi maru, sai uwa ta ta kawo shi. Ta ce min za ta ƙara ta, sai ni ce a'a, taho mu tahi. Sai muka tai can gida ne. Da muka tai can gida ne, na buɗe gate in shiga, da ta gana tare da uwar yaron gaba, sai ta turo gate. Allah ya sa takalmi na ɗaya tsaya ciki.
Ita matar tashi?
Eh.
Oke, su yaran iyayensu ba su gidan ke?
Eh, sai takalmi na tsaya wurin. Masu aiki na ta kallo suna haɗa mi ke haruwa, aka ce uwan Manar ce ta zo. Ta mai da gida ruhi, da ta ruhe gida sai ɗana guda je ɗauko 'yan sanda. Sai ya yi maza ya bugo mata waya, ya ce maza ta hau mashin ta yi gida. Sai ta tafi ta gida ta kulle gida. Sai muka je muka yi ƙarata, muka yi ƙara ta yi nan unguwar Gwatsa. Sai ɗaukar min lauya. Lauya ya zo ya isko ni zaune. Ya ce mama mi ya faru? Ni ce kaji kaji kaji. Sai ce to. Da nan sai alkali ya shiga da mu cikin ɗaki. Sai ya ce mai ka zo belin mina hakin Allah? Sai ce a'a. Sai ce to yanzu a ba mu dai sulhu mu je gida a sulhunta. Sai ce to, sai muka dawo gida. Yi lauya yayi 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 ya zo bai zo ba. Har bisa yau. Shekara ta 7 marbata da gida ne.
Shekara 7?
Shekara 7.
Bai je gidanki ba?
Shekara 7. To shi ne in ran nan ma da ban zo gida ne ba, sai ya ce ma ƙanina wannan da kun ga ya zo jiya. Suka ce, sai ya ce mai kawo Aminu ya aka yi tsohon nan ta tai gidana. Sai Eh, sai ce bari zan tambaye ta.
Cewa da ke?
Sai ya zo isko ni gida ce shi wai makanki gidan man? Na ce wallahi ban zo ba. Na rantse da Allah ban zo ba. Ni ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan manar. Ko gawa ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama konai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini. Matar shi ta hini. Na ce to ta yi. To yau matan ma ba ta gare. Na rantse da Allah. Na rantse da Allah. Wallahi. Da rayuwar shi ƙara babu ta. Saboda na yi baƙin cikin haihuwar Manar. Yanzu ɗiya ga sunan ne walaƙance ɗa 11. Ba wanda ya kai ayyana tun suna ƙananan su. Su biyar aka kai min. In ni zo na aje su, ina tirenin ɗinsu. Sai ya aiko ya ce a kwasan mai abu na. Ya je ya kai ma wani makwabci haka. Ko ya kai hage ba sun yi zama suna haki suna ci da kansu.
Yanzu kice 'ya'ya ne kusan 11 ko?
Lalle to yanzu akwai mace uku, namiji akwai bakwai, 10 annan ko? To su a Duk ba tare da su.
Kuma duk ba ya tare da su? To suna wajen ki ne ko ko?
A wajena wa zai ba? Ku waɗanga ba dan ƙarfin su ya kai suka isko ni.
Suna can walakance, suna can ga Hajiya Binta Kaura.
Ita Hajiya Binta Kaura ya suke da ita?
A matar shi ce.
Ok, matar shi ce.
Matar shi ce.
Ok, yanzu haka suna tare?
Suna tare. Shi ne ga azumi wannan yaron ya rashin lafiya, sai aka ce min don Allah ki je ki kai yaron ga wurin baban shi. Ba a san tare ba, ce ban zuwa da shi, amma dai zan je in gaya mai. Sai kan wa ne sai je gwada min gidan. Ya laɓewa ta, sai na shiga, sai mai gadi na ce Hajiya Binta na kabiɗa, sai ce tana ciki. Sai ce bari in je in dawo. Sai mai gadi ban nan sai je dawo. Ya ce min ta ce kyau ciki.
Daga muryarki.
Je na wuce. Na je muka zauna. Na ce mata Hajiya ɗan ɗan manar abin lahiya. Ina son a min magana da shi ya zo ya je ya gan shi ya kai shi asibiti. Sai ta ce lalle ba yana nan kwana ya kai. Sai dai in ya tashi. Na rantse da Allah haka na hito. Ko naira da ka ji magana gar ta min iyaka sha. Kuma bai koma bai bugo waya bai ce kin zo ɗana na nan.
To
Ɗana na nan.
Baba, kamar da farko na ji kamar ke ce ba ruwan shi da ke kusan shekara 7 bai leƙa gidanki ba.
Bai zuwa.
A wai amma baba kike haye shi?
At. Ka yanzu baka ga wani ƙane ne na nan ba?
Eh.
Yanzu haka ina da nan ba KMC baka ga mai PO mai jiki. Yaro na ne ke bi. Akwai kuma wannan nan mai shagon lemu gidan sama ɗin nan. Yaro na ne. Duk bai san su ba.
Bai san su ba.
Bai san su ba. Ba uban su guda ba. Bai san su ba. To saboda haka ni wallahi ban zaluntai ba, amma shi da ya zalunta yanzu kuɗi ɗaya na kaso ya biya ma ɗanai na kayan gar sun ka ɗauka. In ya biya alhamdulillah ya can ya tayis.
To shi yaron kamar ya kuɗin da suka ɗauka?
100,000 da zinari ne aka ce sun ɗauka. Shi uban yaro ya biya na shi kuɗi. Ni kuma an ka ce na ce wallahi ban da su. Ni ce amma ni zan yi ƙara uba ne ya biya kuɗi. Shi biya kuɗi tunda shi ya haihuwa. 150,000.
Yanzu ke babu inga mutunci ai ba masu gyaran shi ba magana ko zaki mai kuma ya ba da su.
To in na gane ko?
Ba ki maganin shi gaba ɗaya.
Kai dai Allah ne.
To ba ga waya ba.
To ga waya wanda in maganan ma waya kai ma mutum sai ce bai ansa.
To yanzu me yake buƙata ga wannan ofishi na hukumar kare
Abun da naka buƙata a ɗiba mai incin kaina.
Matsayinki na
Na uwa tai. Da kuɗin ga da ya abun ga ya ƙibiya ya ce a beli ɗiya tai shi a bashi in yanka shi za a yi a yanka shi.
Amma ba kina yawan mai addu'a?
To wallahi wani bi in ka ga bugowa sai za wani abun gaice mama don Allah a ta mama addu'a.
Yana ma roƙo addu'a gare ki?
A wallahi ko.
Amma ko bai kyauta ne. Subhanallah.
In ka ga na roƙai ya turo wannan ƙanin namu shi yake kamun kuɗi 10,000 20 wani bi kuma a yi wata 2 wata 3. Wani bi ma in na ce to yau fa wallahi na rantse da Allah ɗaki na in ka gani da nan ɓangaren ruwan ƙasa suka zuba sai su bi bakin ƙofa.
Amma shi ga can da gida mai kyau.
Na rantse da Allah. Wallahi yanzu haka saka wai ɗina yana nan na rantse da Allah yanzu ma yau ni ci. Lalle in ya faɗa sai da abin ɗauka ta ko a rufe shi dan ni dai wallahi ban iya gyara ne. Amma yau in ka zo gida ne wallahi sai ka riƙe baki kai mamaki. Saboda haka ni wallahi kai ko bai ban komi ba ya riƙe ɗaya ne.
Ni a sana'a ta yana.
Taki ya kasarwa. Ko yanzu wurin in zuwa kantin daji na ga mutane zanne na ga mota a ji naka ganin tashi ce. In yanzu aka zo na aka tambaya sai an ci yana nan gari. Sai an ci yana nan gari. Kada Allah ne ya sawwaƙe iyaka ta anani ne wallahi ban cutai ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin.